Da su, to kunya ya kawo haka. Saboda haka Allah mai kunya ne. Kuma in kaga wani ma yana da abun nan din kunya, to Allah yana sama da shi. Dama an ce sifan Allah laysa kamithlihi shay'un. Ana iya samun wani daga cikin halittar Allah yana da wata sifa, amma an ce maka wane yana da kunya, sannan Allah yana da kunya, to ai babu yadda za a yi don rashin kunyan mutum ya ɗauka da kunyan Allah da kunyan halittarsa iri ɗaya ne. Wallahi ba ɗaya ba ne, akwai bambanci nesa ba kusa ba. Saboda Allah baya kama da kowa, Allah ba irin kowa ba ne, babu wani kwatankwacin Allah, babu wani takwaran Allah, Allah baya da kini. Saboda haka Allah mai tsananin kunya ne, kuma Allah ta'ala yana ajiye abubuwa yadda suka dace. Saboda kunyansa ne muka samu rahama, saboda kunyansa ne muka samu gafara, saboda kunyansa ne muka samu arziki, saboda ainihin kunyan Allah ne ya kasance kowane abu yana gudana wato daidai gwargwado. In muka roƙe shi zai amsa mana, ba zai dubi halayenmu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sunayen Allah wanda ya cancanta mu girmama Allah saboda wannan, kuma mu bauta masa shi kadai ba tare da mun yi shirka da shi ba. Sai suna na gaba shine Ar-Rabbu. Allah shine ubangijin kowa da komai. Allah shine ubangijin kwata-kwata, babu wani sama da Allah, babu wani a gefen Allah, babu wani a kusa da Allah, kowa ne ne shi. Allah shine ubangijin kowa, ubangijin mutane, ubangijin aljanu, ubangijin bishiyoyi, ubangijin dabbobi, ubangijin tsuntsaye, ubangijin ruwaye da ƙasashe, ubangijin duniya, ubangijin lahira. Shi kaɗai ne wanda yake ubangijin kowa da komai. To kuwa tun da wannan ubangidantaka ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, to shi kaɗai ya cancanta bauta masa ba tare da shirka ba, shi kaɗai ya cancanta girmama shi ba tare da shirka ba, shi kaɗai ya cancanta a roƙa ba tare da shirka ba, kuma daɗin daɗawa shi kaɗai ya cancanta wato a yi masa ayyukan ibada.